Namadi?
Yes.
Haɗa min shayi da sauri. Ina sauri zan tafi gona.
Namadi!
Yes.
Ka haɗa mini shayi, ka zabga mini Unity a ciki.
An gama. Yes.
Samun Unity nan nima.
Namadi? Yes.
Haɗa min shayi nan ka sanya mini Unity, yau ofisa aiki zai yi.
An gama.
Namadi! Ni ma nan ka haɗa min shayi, ka watsa min Unity a ciki.
Yanzu kuwa.
Namadi, wai shin menene Unity ɗin nan?
Ka gan shi.
Yawwa, kuma ku sha Unity Black Coffee, ga ƙamshi, ga daɗi, ga kuma sanya kuzari. Uwa uba ma yana washe muku ƙwaƙwalwa.
To in dai haka ne, ni ma a haɗa mun Unity.
Unity! Sarkin aiki!
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin laƙani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasko. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Minna da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Ke, zo nan.
In kin faɗa ina Jinki ne.
Zo nan.
Tunda kin sani binki nake yi kamar
Zo nan, sako sako kasa sako.
Ke ce sanadi.
Munafuka algunguma, macuciya, annamimiya, Allah ya tona asirinku. Duk na ga irin makircin da kuke kulla. Wallahi.
Haba Hajiya, wannan wani irin abu ne?
Wani irin abu ne? To, yanzu abin da nake so da ke, ki fice daga gidan nan dan ba gidan ubanki ba ne.
Tabbas ba gidan ubana ba ne, amma kuma gidan mijina ne.
Zaki gaya mun magana banza ne ni? Eh? Wayo Allah! Wayo! Wayo! Allah ya tona asirinki a cikin mafarkina. Amfanin yin addu'a kenan in zaka kwanta. Sauko.
Na kwana.
Lafiya ƙalau.
Tashi lafiya.
Kana nufin cewar baka je kayi sallar asuba a masallaci ba kenan? Idan ma kuma a gida kai sallar, kana nufin sai yanzu ka tashi?
Hajiya, mun tashi mun yi sallah. Bacci muka koma yi, shine kuma muka makara.
To ita munafukar ina take? Ina ita tsohuwar munafukar take da ba za ta fito ba? Ba ki sako ba!
Hajiya, ina kwana?
Kina rufe min baki munafuka Allah ta'ala, yau ƙaryarki ta ƙare. Na riga na ga komai da idanuna.
Husna. Lallai. Yanzu dama dan Allah ba bacci kike ba, idan ki bi kina ji na Husna kika yi kunnan uwar shegu da ni. Na'am, magana ke?
Ha. Ta ya kuma zan yi magana ni da na saka lemu a bakina?
To ina shi Sadiq din, tunda ke kin fi ƙarfin ki je ki gaishe ni.
Ba dai shi ya je ya gaida ke ba? Ai ina ce shine dolen ki ko? Dan ni kin gane nan ma ko kafa na ban saka a ƙofar nan ba. Wallahi.
To rana ta ɗaga na ji shiru ne, ban ji motsin Sadiq ba. Shine na biyo in ji ina abin kalacin.
Ya je nemo abin kari ko? Kayansa ne suka zo. Aikin ga ba zai zauna ba.
Ki ce kenan yau ke ce kika haɗa kalacin gidan ko?
Ni da bana jin daɗi kuma, ai ni haushin kicin ɗin ma nake ji.
Ba ma zan iya shiga a ciki ba.
Ke da Allah saurara. Suda, sarkin 'yan iya magana, faɗi ba a tambaye ka ba. Daga tambaya ɗaya kin saki baki ratatatata sai zubar zance kike yi saboda ke baki da kunya, to waye zai bani abincin?
Kin fi ni sanin abin da kika yi, munafuka algunguma. To ba zan mutu ba sai kwana na ya kare wallahi. A hirkurwa ta ɗaci gare ta.
Hajiya, me kuma ya kawo maganar mutuwa Hajiya? Mutuwa ba.
Kashe ni take so ta yi, tana shiga bokaye a kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kin shiga tara ma ba uku ba, yau sai kin bar gidan nan wallahi. Ka sake ta, ka sake ta na ce yau sai ta bar gidan nan wannan yarinya wallahi. Kuma saki uku za ka rubuta mata.
Hajiya, bai fa kamata ba Hajiya. Abinda mutum ya gani a mafarki ya amfani da shi a zahiri ba Hajiya.
Kai bari ka ji in gaya maka, tun ina karama idan ne mafarki yake zama gaskiya. Sa'a ta yi ma a tsakar daren da ne mafarkin ban zo na tashe ku ta fita ta bar gidan nan a wannan tsakar daren ba wallahi.
Hajiya, dai dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Kai, wai ni ban isa in sa ka sake ta ba ne? Eh?
Hajiya dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Na ji zan sake ta, amma Hajiya ba yanzu ba, ba yanzu ba. Ki bari an jima, an jima Hajiya, an jima zan sake ta. Ki haƙuri.
Shikenan na ji, amma ka tabbatar a yau ɗin nan ta bar gidan nan a yau. Idan ba haka ba kuma zan tsine maka albarka wallahi. Ka san yadda bakin uwa yake.
Tsinuwa? Hajiya dan Allah ki sassauta mu. Hajiya! Hajiya! Ki haƙuri. Ki shiru mana, ki shiru, ai sai ki ƙara ɗaga mu hankali, mu je sallah, mu je. Ki shiru mana. Ake ki shiru.
Yanzu ke Husna, tsakaninki da Allah, in uwarki ce za ki iya buɗe baki ki ce ta je ta dafa abinci da kanta?
Gaskiya Umma hakan ya isa fa. Me yasa kowane zancen ki sai kin saka uwata a ciki?
Au. Allah ko ashe kin san darajar uwar taki kenan ki.
Kwarai kuwa, saboda uwata ta fita kowa, bana haɗa uwata da kowace uwar. Saboda haka ki dinga sanin maganar da zaki faɗa akan mahaifiyata.
Mare ki wallahi.
A hirɗinki kin yi na farko na ƙyale ki saboda Sadiq, amma idan kika kuskura kika mare ni yanzu wallahi sai na rama saboda ba baiwa aka kawo miki ba.
Ni Husna ni ke gaya wannan magana?
Ha, to haya kan gaskiya na nake, me yasa shi dan naki ba za ki dake shi ba? Sai dai ni? Kuma girki ne dai ba wata matar da zan sake shiga kicin in girka mata. Idan za ki tsaya Sadiq ya dawo ki jira shi, idan kuma ba za ki jira shi ba ai kin san hanyar kicin ɗin ko?
Allah ya isa tsakanina da ke Husna, ban yafe ba wallahi tallahi. Burinki kuma ya cika, yau ɗin nan zan bar miki gidan nan, zan tafi. Kuma in Allah ya yarda sai kin haɗu da daidai ke wallahi tallahi. Insha Allahu rabbi. Mara kunya mara mutunci.
Ta baya ta ko Allah ya isan ki ba abin da za ta mu. Da dai ɗanki ne wannan za ta iya kama shi amma ba daidai ba.
Wasu to kifa wacce magana kake so ka faɗa min wani mara daɗi? Me kake so ka gaya min?
Yallaɓai, wallahi ban sanya aka yi aka samu matsala ba a wannan karan.
Hankalinku yana ina da har za a musanya min kaya ku ce ba ku sani ba? Yau kuka saba mu'amala da kayan nan ne?
Yallaɓai, lafiya aka kawo kayan nan. Sai dai idan a wajen sauke su ne aka samu matsala.
Dan Allah dan Annabi ka daina gaya min wannan magana. Yau aka saba kawo kaya ka buɗe baki kana ta zuba sai ka ce famfo.
Yallaɓai, da Allah ka yi haƙuri, abu komai a hankali. Duk wanda ya musayar kayan nan zai dawo ya ɗebi nasa.
Da Allah saurara da Allah.
Yallaɓai.
Kawai ka cutar da ni malam, kawai ka cutar da ni. Ka san babu yadda za a ɗauki kaya kamar nawa a dawo. Kawai ka cutar da ni, ka cutar da ni, kawai ka ce ka cutar da ni. Kawai ka cutar da ni.
Umar ne, Karki cutar da ni, kin ji uwa ta abar biya.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz At-Tibb Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Umarni tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Madina. Madina. Inna lillahi wa inna
Anti, sannu da zuwa. Sannu da zuwa anti, ai ban san kin shigo.
To ina za ki san na shigo tunda kina ta tunani?
Anti, ba tunani nake ba, kawai ina ɗan wani lissafi ne.
Kina lissafin zama da uwan miji ko?
Ba haka ba ne anti.
Ba abin da ban sani ba, Amina ta gaya mun komai da yake faruwa.
Tun ɗazu na so na fito, Alhaji ne bai fita ba kuma ba na son ya san halin da ake ciki, shi yasa na bari ya fita sannan in kamo hanya in zo in same ki.
Ai anti, ko baki zo ba an jima za ki ganni a gidan.
Lafiya ko za ki zo? Menene yake faruwa?
Na yi mamakin jin wayarka, ashe wani abu ne ya faru haka mara daɗi.
Ai ka bari kawai abokina. Wallahi ni kaina wayar stokifa na gani ina cikin bacci haka kawai na zabura na fito.
Ni kaina ba tashin hankali ne yasa na fito daga kasuwa babu shiri. Sai gashi kuma ina fitowa sai na ji wayarka.
Wallahi Ahmad, kaina ma yanzu haka da ka gani ciwo yake yi. Gabaki ɗaya kaina ya kulle kwata-kwata. Idan kaga kayan da aka musanya min da nawa sai abin ya baka mamaki. Yanzu me ya kamata a yi?
Gaskiya Sadiq, in na ce maka akwai abin da zan iya faɗa maka yanzu, to gaskiya na yi ƙarya. Saboda gaba ɗaya kaina a kulle yake.
Kamar ya kanka a kulle yake?
Kamar yadda na faɗa maka, tashin hankali ne fa ya sa na tsalo daga cikin gidana.
Gaskiya ne, yanayinka ya nuna akwai damuwa matuƙa. Saboda haka ka gaya min matsalar ka mu fara magance ta kafin mu tunkari wannan.
Ni yanzu anti, ai kin san ba zan ji daɗi ba ki zo gidana ba ki sha komai ba. Gashi anti, zan dai ji daɗi a raina a ce da yau kin zo gidana kin sha wani abu.
Dole mutum dole ki so masatar kayan gidan miji. Ki dinga bayarwa ana aikawa gida saboda babu a can.
Wato abokina, gaskiya kana cikin tsakan mai wuya. To wai yaushe kuka yi auren ne da za a zo an zo fara maganar saki saboda Allah?
Ka bari kawai Sadiq. Shi yasa ma ban bari Hajiya ta san fitowata ba. Na ba Madina haƙuri na ce bari in zo in same ka.
Wani lokacin iyaye suna amfani da damar su wajen tsallake iyaka. Saboda wannan abubuwan da suke faruwa, ni kaina abin da yake faruwa a cikin gidana kenan. Amma ba ni fitowa fili ne kawai na nuna ina son matata. Wannan abin da na yi na ɗaga darajar ta shikenan aka zauna lafiya. Ka ji abin da na yi.
Sadiq, ba za ka taɓa haɗa Hajiya ta da ummanka ba. Wani lokacin ba haka kuran za ka ji Hajiya ta tana ta faɗa. Na rasa me aka yi mata.
Wai ka saka 'yan haya a sabon gidanka ne?
To, akwai dai wanda ya min magana ya ce ya jira ni zan neme shi.
To gaskiya ka dakatar da shi don yanzu ne zai maka amfani.
Sadiq, ban gane me kake nufi ba.
Na. Hello, sweetheart. Na?
Haba Hajiya, ki kalle ni, ai kin san na fi ƙarfin wannan abun akwai a gidan mijina. Me za a yi da abun ku?
Haka ne, shi yasa na ga an doko sammako. An zo gidan miji an kintaci lokacin da baya nan an zo a kwashi ganima ko?
Ke ƙyale ni in goge matan nan. Matsiyaci shi yake bin diddigin ɗansa, ya bi diddigin dukiyarsa. Wannan wace irin masifa ce? Kin tauye wa yaro haƙƙi, kin ki bari ya ji daɗin rayuwarsa?
A hayye alhamdulillahi, tunda ba riƙon da aka bani ba, da yanzu an ji daɗin yi min gori. To ke ina kiɗan naki da za a yi wa gori? Na ga baki haihuwa ke juya ce, riƙon ya aka baki. Ba ki san zafin haihuwa ba.
Oho dai ko ƴar tsintuwa ce gwara ma ni. Duk da ban san zafin haihuwa ba, amma na san darajar haƙƙin ɗan adam.
Tana rufe min baki saboda rashin sanin zafin haihuwar ai, shi yasa baki san yadda ake sauke haƙƙi ba. Wato kun je kun yi asiri ko an bi bokaye da yan bori da yan tsubbu an asirce min ɗa. Kwana nake bana bacci wallahi ni na ce Allah.
Ai ko asiri nake ba zan yi wa Ahmad ba. Soyayya tsakanin shi da Madina ita kaɗai ta isa Madina ta mallaki Ahmad. Don haka ai ni ba yanda za a yi a ce in yi wa Ahmad asiri. Wallahi Hajiya.
Oho, ko ma me dai kwanan yarinyar nan ya ƙare a cikin gidan nan dole sai ya sake ta bar mana gidanmu.
Hajiya ai ba gudun sakin muke yi ba. Idan ya sake ta ya bata takardar ta hannu sai ta karɓa. Kar ki sake ki fito sai ya baki takardar ki. Sai ki fito ki bar musu gidan. In ta bari sai ke ki maye gurbinta. Tunda za ki yi auren ɗanki.
Ba garin gaba gaba muke ba. Zauna nan zauna ba ki ta ko ina ba zauna. Har sai ya zo ya baki takardar ki. Kai ina kake? Ka zo ka ba takardar ta.
Ka zo ta tafi da takardarta a hannunta.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum.
Sweetheart. A lafiya kika kira ni haka da gaggawa hankalinki a tashe, me yake faruwa ne?
Ni ban san me zan ce maka ba, kuma ban san ya za ka ɗauki abun ba.
Kinga, ki nutsi ki sanar da ni. Na shirya ɗaukar duk wata ƙaddara. Tun yanzu haka ma wata ƙaddarar na baro a cikin kasuwa.
Dama Umma ce ta kwashe kayanta ta bar gidan nan.
Ta kwashe kayanta ta bar gidan nan? Wani abu kika yi mata ne? Me kika yi mata?
Dama ai ni na san ni za ka ɗora wa laifi. Daga faɗa maka kawai sai ka hau ni da faɗa, baka ma tambaye ni me aka mata ba tukunna. Na san daman ni za ka ɗora wa laifi. To shikenan na ji. Kawai daman ni ce juji a gidan nan, na ji na ɗauka.
Kina ji na? Ni fa ban ce ki wannan jayayyar ba ko ki tsaya kina ta wannan koke-koken. Kin fa san matsalar da take tare da ki. Kuma me irin matsalar ki ba a san yana kuka. Kawai ki nutsi ki gaya min me dalilin da ya sa ta tafi.
Daman ta zo ta same ni ne ina shan tea da sauran kek ɗin. Shine ta tambaye ni kai, wai ka fita ka barta da yunwa. Sai na ce mata an maka kiran gaggawa ne. Daga haka fa ta hau ni da bala'i da masifa da zage-zage, ta kwashe kayanta ta tafi. Kun bayan fa ta ɗauko kayan ne nake ce mata ta tsaya ko zan haɗa mata tea ɗin. Ta ce min ba ta so.
Sarki sweetheart ɗina. Wallahi ban san haka ba ne. Na zo ina ta zargin ki. Ni kaina wallahi asara na je na samu a store ɗina, shi yasa ban taho da breakfast ɗin ba.
To ai sweetheart, kai ma ka san Umma tana da faɗa ne. Kamata ya ta fara tambayar lafiyarka. Amma ta fito tana magana ita dai abinci abinci. Haba.
Shikenan ya wuce, ki haƙuri. Yanzu bari in je in same ta saboda na san ba zai wuce gidan su Aliya ta je ba. Na san nan za ta je, bari in je in dawo da ita.
A'a, ina za ka je kuma?
A'a, sweetheart, zan je in dawo da ita ne. Na san duk yadda aka yi ba zai wuce gidan su Aliya ta je ba. Kuma ni ta dawo din shine farin ciki a tare da ni.
Ka dawo fa baka ma yi wanka ba, kuma na san kana jin yunwa. Zaka ce mun zaka tashi ka fita yanzu? A'a. Ka tashi mu je ka ci abinci kai wanka kafin ka je.
Sweetheart, in fara zuwa in dawo da ita din dai. Ko ya kika gani?
Yanzu fa ka ce mun fa mun yi asara. Ya kamata ka zauna ka faɗa mun wace irin asara ce. Saboda in sani ko ni ma ina da hanyar da zan taimaka.
Wallahi sweetheart, na gamu da ibtila'i ba ƙarami ba.
Ok, to ina jin ka. Ka gaya mun garin yaya aka yi asara ta same mu?
Wato ba dan na kirawo ka ba, shine ka tsallake umarni ka tafi kasuwa ko?
Hajiya, ba haka ba ne ba. Haka ba ne. Na samu kira ne daga gurin Sadiq. Ya ce min an kawo masa kaya kuma aka samu matsala kayan an masanya masa kayan nasa.
Yanzu kai Ahmed, kai Ahmed, har kiran wani ya fi umarni na?
Hajiya, wallahi ba haka ba ne ba Hajiya, ba haka ba ne ba wallahi Hajiya. Dama jira nake idan na dawo sai in zo in sallame ta. Ki haƙuri.
To shikenan, gashi nan rashin sallamata da wuri da baka yi ba, ya sa yatta ta zo za su taƙaita ka. Ƙwarai kuwa, ai ba dan Allah ya kai ni na je wajen nan ba, da Allah kaɗai isan iya abin da za su ji da su tafi.
Ni dai Hajiya, dan Allah dan Annabi. Ki haƙuri ki sassauta wannan hukuncin naki.
Har ya ka rufe baki. Kana san dan ka gudu zan canja ra'ayina ne? Ai na san dama muddin ka dawo sai ka zo min da wani roƙon.
Yaya, kaga da baka nan, kaga cin mutuncin da suka yi wa Hajiya?
Ki dalla rufe min baki da Allah ka fara. Wasu ko bakin ki a ciki.
Ai gaskiya ta faɗa. Saboda ta fi ka kishi na. Hautsawa kake mata? A gabana? A idona?
Ki haƙuri, ki haƙuri.
To, maza yanzu nan ka je ka sake ta, idan ba haka ba kuma in tsine maka.
Tsinuwa Hajiya?
Ƙwarai, tsinuwa ba ɗaya ba ma guda 10 zan maka. Yanzu
Ki haƙuri, ki haƙuri.
je ka nace maka je ka tsine mata, je ka tsine mata. Za ka tafi ko ku tafi ka? Na ce ka tafi ko ku tafe ka.
Mani, karki cutar da ni, kin ji uwa ta abar biya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankance yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba.
Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata.
Ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare.
Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri.
Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye.
Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji.
Shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki.
A jihar Lagos za ku same mu a Aja General.
A jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin.
Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri.
Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Mani, tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa.
Amma wallahi Umma, wannan matan ba ta da hankali. Allah da ina nan sai ne mata dukan tsiya.
A'a, ai ba laifinta ba ne Aliya. Wanda ya ajiye tan ai shi ya goya mata baya ta rena ni.
Ai ni Umma, tun ranar nan da na je gidan ko na tarar da ta baki wannan abincin na mayu, na tabbatar da cewa akwai wani abu a ƙasa.
Aliya, ai abin da yasa ke goyon bayan ta ƙaryar da ta yi masa cikin da take cewa tana da shi. Shine yasa ita kuma ƙarya ai fure take ba ta 'ya'ya. Ana nan in dai lokacin fitar cikin ya ai zai fito.
Amma Umma, gaskiya da kin tsawatar wa yaya, wallahi in kika tsawatar mishi dole zai nuna mata kuskurenta.
Aliya, ni da na buɗe masa wuta a gabanta ya kunyata ni? Ai irin su Sadiq ba a musu haka, saboda sun fifita matarsa akan kowa.
Amma Umma, kin faɗa wa yaya kin taho kuwa?
Kin ga Madina, ni fa wallahi ba zan iya sakin ki ba.
Ahmad, ya zama dole ka bar ni in tafi, saboda ba zan zauna a kaina a tsine maka ba.
Kin ga babu inda za ki ji. Kuma ba zan sake ki ba kamar yadda na faɗa saboda ni baki mun komai ba.
Ai ya zama dole ka sake ta. Wallahi ya zama dole ka sake ta. Ko za ka mutu sai ka sake ta.
Hajiya, Yarinyar nan Hajiya amana ce a wajena. Me za mu ce wa Allah, Hajiya? Idan har muka saki amanar da ya bamu.
Wace amana? Ai Allah baya ba da amanar tsinanne. Don wannan yarinyar tsinanniya ce. Wallahi.
Hajiya, ina za ki je?
Ya zo nan ki karɓi takardar ki ka rubuta mata. Rubuta mata takardar ta kai.
Hajiya, Allah fa shi ya umarce mu, sannan ya gaya mana yana fushi da mijin da zai saki matarsa, Hajiya. Kuma Hajiya, shi ya umarce mu ya ce mana lalle lalle komai matsayin mutum a wajenka, in dai har mutumin nan ya umarce ka da ka saba masa, to fa kada ka bi umarnin wannan mutum, Hajiya.
To, ma'ana kenan dai yanzu ni a matsayina na mahaifiyarka za ka watsa min ƙasa a ido. Ina mahaifiyarka, gara mace wata can daban akan mahaifiya. Za ka haihu wata rana, abin da kake min shi za a yi maka wallahi.
Gaskiya Umma, yayi ya kusa bata akan mace. Idan bai yi hankali ba fa, Allah wannan matan sai ta sa ya shiga wuta.
Ai kada ai saurin yanke masa hukunci tukunna. Mu ba shi lokaci mu ga iya gudun ruwansa.
Tabɗijan. Umma, ai yaya ba irin waɗannan mutanen ba ne da za a sa musu ido. Idan ku baki mai da zafi ba, Allah muna ji muna gani matan nan za ta raba mu da shi.
Auduga idan ta kama da wuta, Aliya, ruwa kaɗan baya iya kashe ta. Ai irin su Sadiq ya riga ya yi nisa, ba ya jin kira. Addu'a kaɗai ce za ta karkato shi ya dawo hanya.
Yanzu shikenan Umma, haka za mu zuba mai ido matan nan tana yanda ta ga dama?
Wallahi ni abin da ya fi damuna ma, Aliya, da na ji Husnan ta ce wai waya aka yi mishi ta gaggawa shi ne yasa ya fita ba sallama.
Yanzu Umma, har yanzu ashe kina jin tausayinsa kenan. Allah da ni na haife shi bai isa ba.
Gaskiya Hajiya Binta, kin yi rawar gani a wannan kara, wallahi. Kin burge ni sosai da sosai.
Ai na faɗa miki tuntuni, na sha alwashin sai na yi waje da yarinyar nan, kuma ya yi.
Ai ba ƙaramin burge ni kika yi ba. Kin ga yanzu a yanzu na ji kwato ɗanki. Kuma insha Allah arzikinsa ya dawo fiye da dama.
Ai tun farko ni ne sake wajen jinkiri da sakaci na zaɓar wa Ahmed irin matar da zai aura. Wala laifina ne.
Allah ya taimake ki kuma Allah ya kwato ki da wuri da ke wata hanci.
To an yi ɗaya babu ƙwari in Allah ya yarda. Yadda ta bar gidan nan har abada fa ita da shi.
Kin san wani abu? Allah fa ya taimake ki da ba a samu rabo ba.
Wa, ai ko an samu rabo sai an cire rabon nan. Ni
Ina yin hajiya, kin yi daidai, shi yasa na gaya miki. Kar ki sake damun wannan yaron ya auri mace wayayya ya binni kuma wacce yake so. Kin san daga haka za a miki tsiyataka, mugun tsiyataka kuwa.
Aiki banni da shi. Wannan karan zai sha mamaki. Billahi.
A shine daidai a'a.
Amma wannan akwai tsinanniyan mata. Yanzu sai da ta sa kika baro gidan nan kika taho? Madina? To ina shi Ahmad ɗin yake? A gabansa ta sa kika fito ko kuma baya gidan?
Yana wajen anti, shi yasa na ce bari in taho gida kafin komai ya daidaita.
Komai ya daidaita a ina? Ai tun da ya bari kika fito daga gidan nan sai dai in maye gurbin ki da uwarsa.
Umarnin ki a kai cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye.
Karkar lafiya na kwana. Tashi lafiya. To masha Allah. Ashe an yi taro kuma.
Wallahi tallahi an yi hidima.
Ya Allah sanya alkhairi.
Amin, dokta.
Sai dai a yi haƙuri ba mu samu ziyartar bikin ba.
A dokta, ai ku babu matsala a tare da ku. Saboda me? Saboda ku al'umma kuka sa a gaba kuke taimako.
Gaskiya ne.
Saboda haka dan an yi wani taro ba a gan ku ba, to ai wajibi ne a yi muku uzuri saboda kun tsaya ne za ku sauke wani nauyi da Allah ya ɗora muku. Ai ba komai. Sannan kuma dokta, muna godiya, an ga saƙo.
A yi haƙuri ma da abin da aka gani da Allah. A yi haƙuri. Eh, a yi haƙuri.
A wannan ai sun isa, Allah saka da alkhairi.
Masha Allah.
Ke, me nake gani haka? Ban gaya miki cewa gidan mijinki shine gidanki ba? Shin ban gaya miki cewa baki da ɗaki a cikin gidana ba? So kike ki zuba min da mutunci? To ki yi hanzari maza ki koma ɗakin mijinki, in ba haka ba ranki ya ɓaci.
A akramakallahu. A yi haƙuri mu saurare ta mu ji da abin da ta zo da shi.
To me yake tafi da ke?
Abba, mun je wajen gwaji ne ni da shi, shine aka ce ina da infection. Ya kai matakin da ba zan iya aihuwa ba. Sannan shi da kansa ya ce wai kaina ba gashi. Kuma wai an cuce shi da ba a faɗa mai tun farko ba. Shine kawai ya ce ya gaji kawai in taho gida.
Dokta, dama da za a yi bikin nan yaran nan ba su zo wajenka ba.
Ko kaɗan.
Kafin wata ɗaya da yin bikin nan ina nace ku je?
Na'am baba, cibiyar Alkausar.
To ina kuka je? Ina kuka je?
Lokaci bai kure muku ba da dukkan wanda Allah ya jarabta da matsalar rashin haihuwa. Ku zo cibiyarmu ta Alkausar da ke cikin garin Kano da ke Zuro ta Hausawa Sabon Titi. Mun yi ma masu ciwon istimina'i tanadi na musamman duk domin samun warakarsu da kuma dukkan nau'in ciwo da yake damun ku. Insha Allah kuka zo wannan cibiya ta ta Alkausar za ku samu waraka da izinin Allah.
Ko kuma cibiyarmu da ke Kaduna a cikin Central Plaza inda ke kallon Mangal Plaza kusa da UBA saman Bene C10 domin samun ingantaccen maganin ciwon HIV wanda za ku sha ku warke cikin sauri da izinin Allah.
Na yi kuskuren ƙin zuwa na cibiyar Alkausar. Ina kira ga mata 'yan uwana, kar ku tafka irin kuskuren da na tafka. Ku yi ƙoƙari ku je cibiyar Alkausar domin ku kula da lafiyarku.
Muna ba da maganin infection da kuma na zubewar gashi da dukkan wani nau'in magunguna da ya shafi 'ya'ya mata domin gyara zamantakewar aure.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Kai ne za ka auri wannan ƙawar ko? Kada ka aure ta. Ka gani nan? Daga ni har ita ba mu cancanta mutanen arziki su aure mu. Domin babu abin da muka sa gaba illa shaye-shaye. Kuma wallahi ko ka aure ta za mu ɗora ne daga inda muka tsaya.
To ke ma me zai hana ki zo ki ku zauna tare da shi, ki shiga lamarin nasa, kin ka sai ku rinka abubuwa tare da shi kina taimaka mai ko?
Ai ba haka ake soyayya ba.
Ai yanzu duk wacce aka ce ma ana so din, wuf take ta samu ta shige daga ciki. Ai ba a jawo a maza aji yanzu.
Ni daga yau na daina ɗaukan ki matsayin uwa, saboda haka ki daina ɗauka na ma matsayin ƴa. Ni ma ba na son halakar da za a haɗa ehe.
Wallahi duk wanda baya ganin darajar uwar ta haife ni, to wallahi ko yayyanka min naman tasa uwa ya gasa min ya bani da cinye saboda ƙauna ba zan ganin darajarsa ba.
In dai har baka aure ni yanzu ba na haƙura, kuma ka tabbata duk abin da ya samu gafiya to jelanta ne ya jawo mata.
Wannan da ka gan shi, ai shi ake kira ɗan hakin da kare na shi ke tsole ma ido. To ko mai gari ya ga wannan ratse masa yake yi.
Mu same shi mu sassara shi, mu ɗebe shi, mu samu ruwa mai tafiya mu jefa shi a ciki.
Ai mai masa yankan rago, sannan mu sa gawarsa a cikin buhu, mu ɗauke ta mu kai ta gefen hanya mai da ita.
Na lillahi wa ina ilaihi raji'un.
Mata dozin.
Dan cikin ka na kawo ka raina, saboda ba zai yi irin rainon shege ba.
Ciki?
Ƙwarai ma kuwa.
Haba ke kuwa 'yan nan. Caɓɓin jam. Ɗan shege a gidan nan?
Ba shege ba ne kulɗinki ga ubansa a nan.
Kamar ya? Ladiyo, kin san duk ƙauyen nan baki da mijin aure sai ni.
Duk wani ɓoye-ɓoye da zai ai wata ran zai bayyana kansa.
Idan ana magana kyakkyawar mu'amala ba a maganar kuɗi. Kuɗi dattin duniya ne kawai, mutunci kuma shine mutum.
To ni abin miliyan 10 a daina ganin mutunci na mana. In ya so in na wuce mutane su tsine min ko kuma su zage ni.
Dan nan.
Mata dozin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi ɗan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya, ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damunka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa, sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya, sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyarmu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset, kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.